Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta bayyana kasafin kuɗin ƙasar na shekarar bana a matsayin sefa tiriliyan 2 da miliyan 653. Sanarwar da aka fitar bayan taron majalisar ministocin da aka gudanar a ranar Alhamis, ta yi hasashen cewa ƙasar za ta samu haɓakar tattalin arziki na aƙalla kaso 7.9 a wannan shekara, yayin da albashin ma'aikata zai ƙaru daga sefa biliyan 17 da miliyan 970 zuwa biliyan 363 saboda za a ɗebi sabbin ma'aikata bana. To anya wannan abu ne mai yiwuwa lura da cewa ƙasar tana ƙarƙashin takunkumin saboda juyin mulki? Wasu daga cikin sabbin matakai da gwamnati ke shirin ɗauka domin samun kuɗaɗen shiga sun haɗa da haraji da kuma ƙara inganta yadda ake samun kuɗaɗe a cikin gida da kuma yadda ake sarrafa kuɗaɗen. Kazalika sanarwar gwamnatin ta yi nuni da cewa za a ƙara tsauraran matakai domin yaƙi da rashawa, zamba cikin aminci da kuma rage kashe kuɗaɗe don ɗaukar ɗawainiyar manyan jami'an gwamnati.